وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم اجعلنا خيرا مما يظن الناس بنا، ولا تأخذنا بما يقولون، واغفر لنا ما لا يعلمون، ولا تخزنا يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya kawo mu wannan wata mai albarka a dukkan gurin kowane musulmi na duniya. Kuma za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba yi. Mun ɗan jinkirta saboda shirye-shirye, a bar shi zuwa 2 ga wata ko 3 ga wata mu fara. So Allah dai ya ba mu dama, muna fatan duk abin da zai zama an faɗa, to abin da za mu yi aiki da shi ne daga matsatsalin mu rage. Shi ɗan adam sai yana rage kusakuransa yake kusantuwa zuwa ga Allah. Babu ma'asumi sai annabawan Allah. Al'insan musibun ne wa mukuɗewan, zai yi daidai kuma ya kuskure. So za mu tashi daga inda muka tsaya ga arama.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muke karantawa, muna cikin Suratul Baqara. Suratul Baqara tana da mi'atani madinatun wahaya 285 aya. Tana da aya 285. Surar madaniya ce. Ƙur'ani yana da sura 114. Faɗin kazzin fazzin, kazzin fazzin, kazzin 27 su ne wanda ake kira makiya. Madaniya kai shi ne kazzin ɗin ko?
Shine.
Fazzin 87 su ne wanda suke makiya, su suka fi yawa. Surori na Maka su suka fi yawa. Kazzin fazzin a karatun masu aramomi haka suke haddacewa, gigari ne na faɗan nan ba sai su ce kazzin fazzin, sai kai ta faɗa har sai ka haddace. Fa tana ɗaukan 80, zaira tana ɗaukan 7, kafin kaulasan yana ɗaukan 20, zaira tana ɗaukan 7. Shine adadin surorin Alkurani. In ka haɗa za su baka 114. Guda 27 madaniya ne, guda 87 makiya ne. Makiya ɗin su suka fi yawa, amma dangane da yawan ayoyi kuma madaniya ne suka fi yawa.
Na'am.
Madaniya sun fi yawa. So dukkan ayoyin da suka zama na makiya ne, to za ka ga magana yake majority akan abin da ya shafi tauhidi da kwantar da hankali zuwa ga musulmai. Duk abin da suka shafi madaniya, to magana suke abin da ya zamantakewa da hukunci da yaƙi da haƙoƙi da zakka. To saboda manzo Allah alaihi salatu wassalam hadisi ya ce komi yana da ƙololuwa, li kulli shay'in zirwatun wa sanam. Komi yana da ƙololuwa da ce yau ga saman guri. To shi ma Alqur'ani, Suratul Baqara ita ce sanamuhu, ita ce a tozan Alqur'ani.
Na'am.
Kuma kowace sura a Qur'ani tana da kasatiha, abin da take banta da shi na asrar da abin da ta tattara na ma'ana. Idan kai mai bin fassara ne, sai ga ita kadai wannan surar take banta da wannan abun.
Idan kuma gagara koyo ne na da suke nuna, don kowace sura a Ƙur'ani ita kanta aya ce. Mun ce aya tana da ma'ana uku: ko alama, ko mu'ujiza a gurin annabawa, ko kuma aya ta Ƙur'ani. Sura ma aya ce, shi sa na aka ce qad fassalnal ayati. To a nan sura madaniya da muke ta bayani a kai, sai ga wani zubin an yi bayanin Yahudawa, wani zubin a yi bayanin Nasarawa, wani zubin a yi bayani na abin da ya shafi kufaru Makkata, kafiran Makka. To a nan ma wannan aya dawon ko mun yi magana ko wani fanni da ake kiran shi nasik da mansuk. Tun da muka fara karatun nan daga zuwa Bakara, ba mu cibis da wata aya da aka fara nasik da mansuk. Fa aina ma tuwallu wujuhakum fasamma wajhullah, ita ce aya tun daga Bakara in ka taho, ita ce aya da aka fara sauke ta. Wace ce ta soke ta? Fa walli wajhaka shadaral masjidil haram, ita ta soke wannan. To shi ilmin nasik da mansuk ya rabu kashi uku. Akwai ayar da ga ta gundarin bakinta, amma wata ta soke ta, irin wannan fa aina ma tuwallu wujuhakum fasamma wajhullah, wanda da ko ina musulmai suka aka ce ma ko ina ma ku kalla ku yi sallah. Daga baya aka ce a'a, a sallar nafila ne. To a lokacin da idan sahabbai za su tafi kasuwanci ta na nafila ne, to ko ina ma yanzu mu ma a sallah ta nafila ba ta farilla ba, ko akan mota kake zaka iya yi, ko a jirgin ƙasa ko jirgin sama zaka iya yin nafila, babu komai. Amma sallah ta farilla, to wannan aya ta gaba, fa walli wajhaka shaɗal masjid haram, ta sauke wannan. To kaga ga ayar a rubuce, ga ayar a karance, amma ba amfani da hukuncinta. Wannan kashi na farko kenan a ilmin nasik da mansukh. Akwai wanda kuma aya ce su gudun babu ita, kuma hukuncinta yana nan. Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa ya san ana karanta wata aya a cikin Suratul Tauba: ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Mai aure ko babban mutum da babban mace wanda suna da daraja da kima sun yi aure, masu sa aka ce a sheik, wani zubin sheik mai daraja, wani zubin sheik babba. To a sheik wa shekatu idza zana ya farja ma malbatta nakalan min Allah wallahu aziz. Ya ji ana karanta wannan ayar, ga ta kuma yanzu babu ita a Qur'ani. Allah ya ce babu wannan, amma hukuncinta yana nan. Me hukuncinta? Duk mai aure da ya yi zina, in dai an cika sharaɗan shari'a kuma a gwamnatin da ake shari'a, za a kashe shi ne. Kaga babu ayar a karance, babu ita a rubuce, amma akwai ta a hukunce. Saboda kaga wannan kashi na biyu kenan. Akwai wanda akwai ayar babu hukuncin, akwai wanda ga hukuncin babu ayar, to akwai kuma wanda ta soke wannan. To duk da haka, to so daga nan sai ka fara, sai ka ga kuma ilimi ne babba. Sura nawa ne babu nasik da mansuk? Sura nawa ne nasik ne kadai? Sura nawa ce kuma mansuki? Sura nawa ce kuma ba su shiga ba duka? Akwai surori wanda babu su, irin duk mufassalat ɗin nan duk babu nasik da mansuk, irin abin da ya shafi wajen izu 5 ɗin nan. To shi ma kanshi ilimi ne mai zaman kansa, in ka shagalta da kai ya ishe ka. Akwai ilimin shi da wannan ɗin Hassan da Usaini ne. In kana da ilimin nasik da mansuk, sai ka hada da ilimin asbabun nuzul. Ba ha kurin annabi yake faɗa hadisi ba, ba ha kurin ake zuwa sauke aya ba, sai an saukar da Alƙur'ani ne tsawon shekara 23 ala hasbil waqa'iq, dangane da abubuwan da suka faruwa su ringa zuwa a hankali. Annabi alaihi salatu wassalam, annabta ta zo masa yana da shekara 40, ya ciru ya koma rahamar ubangijinsa yana da shekara 63. Tsakanin yankewar wahayi ma da rasuwar manzon Allah, wayansu malaman sun ce gabaki ɗaya ba wuce sati 2 ba. Aya da ta ce ta ƙarshe dama sun ce wata quyumun turja'una fihi ila Allahi summa tawaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sahabban kuma da aka rabu da su a hajjul wada'i, su kuma aya da take ƙarshe a gurin su, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati. To duk wanda bai je Madina ba, to shi a gurin sa ya sa malamai suka rabu biyu. Wani ce a al-yawma akmaltu lakum dinakum ita ce ƙarshen aya ta Qur'ani. Sura su gudu a saukar da ita bayan ita wadda ba sake saukarwa ba ita ce iza ja'a. Daga ita babu wata sura su gudum, ita ce ta ƙarshe. To shi kanshi akwai asbabu na nuzul na saukar da aya, shi ma kanshi fanni ne mai zaman kansa.
Shi asbabu na nuzul, wata wayansu ayoyin babu asbabun nuzul ake saukar da su, amma 80%, kashi 80 na Qur'ani da asbabun nuzul aka saukar. Wata ayar zai zama asbabun nuzul ɗinta ɗaya ne, wata ya zama biyu, wata ya zama uku. To ita kanta wannan ayar da yau za mu tashi tana da asbabun nuzul guda uku. Tana da asbabun nuzul guda uku. Shine wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw tatina aya. Akwai Rafi, akwai na Yahudawa wanda akwai a Madina. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi shekara 13 a Maka. To within shekara 13 nan, duk ayar da aka saukar, to ko da ta zama a cikin sura ce madaniya, wannan ayar makiya ce. Duk ayar da aka saukar a Madina, ko da ta yi magana akan kafiran Maka, wannan sunan ayar madaniya. Saboda haka za ka iya samun sura makiya ce, amma a cikin ayoyinta akwai madaniya. Za ka iya samun sura madaniya ce, a cikin ayoyinta akwai makiya. Saboda haka ita wannan ayar akwai asbabun nuzul ɗinta wanda su suke zuwa Yahudawa da Nasarawa, sai su ce, to idan kai annabi ne, ai an ba wa annabawa ayoyi sun sani, dama Allah ya ba su ilimin littafi a Yahudawa da Nasarawa. Su Larabawa bautar gumaka suka iya a yankinsu na Jaziratul Arab gabaki ɗaya. Dukkan Balarabe majoritin abin da yake bauta ainihin gumaka suke bautawa. Amma in ka ga Balarabe yana bautar Yahudanci ko Nasara, sai Yahudawan da suka je gurin, saboda su Yahudawa suna da ilimi cewa za a haifi Annabi alaihi salatu wasalam, zai zama shugaban annabawan duk duniya, daga shi babu wani abu, babu wani annabi. To da annabi ya zo, maimakon su yadda, sai ya zo ba a yanda suke so ba. Gashi bai zo a cikin Yahudawa, gashi bai zo ba a cikin Nasarawa wanda da suna yaƙi. To da suka samu kansu a haka, sai suka akwai abin da ake kira ta tahalifud dole, ai haɗakar dole. Tunda dama ko a mantikanci haka ne, maƙiyin maƙiyinka, maƙiyin maƙiyinka masoyi ko? Ka gane? Maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne. Saboda haka tun da su yanzu da suna yaƙi a tsakaninsu, duk maƙiya ne, to yanzu ga wani an musu. Saboda haka yanzu sai su haɗe kai. To sai suka haɗe kai, sai a zo a yi ta wa annabi tambayoyi. To wani zubin su tambayoyin ma sai su koma su ce wa 'yan uwansa Larabawa su masa, sai su ziga. To su Yahudawan su suke tura da annabi alaihi salatu wassalam wannan tambayar cewa idan kai manzo ne, me yasa mala'iku ba za su zo mana ba mu gansu? Idan kai manzo ne, me yasa ba za a baka aya ba irin ta Annabi Salu, a ga taguwa a ce kaza? Idan kai manzo ne, me yasa ba za a baka sanda irin na Annabi Musa ba ta ringa yin maciji? Idan kai manzo ne, me yasa ba za ka ringa yin na Annabi Isa ba, kawai ka shafa a miƙe, kai kaza, kai kaza, duk kai kuma a ce shi kaga an haife yi ba kaza? To su ne suke haɗaka. To shine Allah ya ce wa qala allazina la ya'lamuna, wa'annan wanda ba su yi imani ba, ai kufaru Makkatalin nabi, su kafiran Makka. To kaga annabi anan aya ce madaniya, an ce turawa suka yi a ƙarƙashin wani Rafe, ya je yake tambaya annabi, idan kai har annabi ne, to don me Allah ba zai mana magana ba bali ba? Limaza la yukallimuna Allah? Dan me Allah ba zai mana magana mu da shi ba? Auta tina aya, ko kuma ka zo mana da wani gagara koyo, ko kuma yau mala'iku su zo. To a dangane da wannan akwai ayoyi da yawa da suka yi magana akan irin wayannan ayoyin. Wa qala zai la ya'lamu la yukallimuna Allah wa tatina aya, ai sun faɗa sun ce walan numina luriqika ta tuna zai aina kitaban na qara'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Da irin wannan tambayan ba za ka zo ka mu ba za mu imani da kai ba har sai mun ga cewa sun ce ma su kuma Yahudawa ne suka ga Annabi Musa, da suka je suka ji maganar Allah, an je za a karɓi a taura, da suka ce kai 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 kai, magana wannan mai daɗi wadda ake jin ta ta ko ina na ba ɓangare jiha ake ji ba. Duk ɗan adam zai magana, sauti yana fita ne ta wani ɓangare, ta ko ina jin ta ake.
Sai ka ce, "Me zai hana mu ga Allah waya fili? Mu ko yanzu ba mu imani da kai ba, gaskiya sai mun ga Allah nan ma a fili." So akwai duk irin wannan. To su ma haka kafiran Maka suka ce, laula yukallimuna Allah, wai bai zai sa wai Allah ba zai mana magana baki da baki ba, ya gaya mana cewa kai annabinsa ne, ko ya turo da mala'iku su gaya mana, autatina aya, ko ka zo mana da mu'ujiza. Mun ce aya mu'ujiza, aya, aya ta Alƙur'ani, aya alama. Me zai sa ba za a zo mana da wata aya alama da za mu gani mu zo mu gasgata ka? Abinda muke nema, su ayar da suke nema a nan, mai maktara hanahu ala sidiqika, abinda za mu neme shi a mana, idan an mana sai mu gasgata ka. To wannan tambayar tasu sai ta nuna ba da gaske suke ba. E, duk mai nema ya gasgata Annabi alaihi salatu wassalam, ba cewa zai a mana kaza sannan mu gasgata ka ba. Hanyoyi zai bi wanda zai tabbatar da wannan abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Gashi kuma yau shekara 1440 da wajen biyar ko da bakwai ne da shida na hijira, an ce wa kafurai, ku kawo irin Alƙur'ani, ku kawo ulfatu bi ashari suwarin musilihi muftarayat, ku kawo sura 10 a cikin sura 114, suka kasa. Tare da cewa ana faɗa ko ka san haka ake faɗa, ya cewa annabi ne basharun ne mislak, eh, annabi mutum ne irin mu. To gashi mutum ne irin mu, ya zo da Ƙur'ani kuma a cikin mutane irinsa, ya ce su kawo a sura, sura kawai su kawo 10, suka kasa. Sai aka ce a'a, a su zo ma da sura guda ɗaya, qul fatu bi suratin min mislihi, ku zo da sura guda ɗaya. To sura da ta fi kowace kaskanta a Ƙur'ani ita ce inna a ɗaina. Inna a ɗaina, ko ni da ɗalibi ne zan yi awa 1 ina fassara ma ita. Mun faɗa cewa ita kaɗai inna a ɗaina, inna a ɗaina kalkausar a karatunmu na masu harji, kausar farda ne a Ƙur'ani. Fasalli li rabbika wani hari, shi ma kalmar guda ɗaya ce. Inna shani aka huwal abtaru, ita ma ɗaya ce, ita kaɗai ce kuma sura da take da a ina ji kalma 10 ne, kuma tana da harafai ina ji marasa ɗigo guda 10. Akwai abubuwa na ajaib na ban mamaki a iya inna a ɗaya na kalkausar. Kuma ita inna a ɗaya na ɗin ita ce take cewa a gaya wa mutanen duniya tsatsan annabi ba zai ƙare ba. Inna shani aka, mai ƙinka, mai muzanta ka, mai ƙoƙarin ya ci maka mutunci, Abu Jahal kenan, to shine abtar, shine mai yankakken baya. Gashi Annabi alaihi salatu wassalam so ake ma a dangana a ce yau mutum ya ce sharifi ne. Yau kawai ka ce ko kai ba sharifi bane ka ce sharifi ne, ya ringa ma kala iya ne, ko da baki ne. To kuma gashi Allah ya alƙawari, inna shani aka huwal abtar, mai muna naka shine mai yankakken baya. Zuri'a annabi ba za ta taɓa ƙarewa ba har ila yawmil qiyamati. Sai dai ko mu ɗauki tsarin da Imamu Malik ya ɗauka. Wani ya zo gurinsa ya ce shi sharifi ne, aka yana ta mai hidima. Saboda Imamu Malik akwai hidima ga ilimi, ga malamai, kuma ga annabi. Shi Imamu Malik an haife shi a Madina, ya tashi a Madina, shi sa hukuncinsa na abin da ya tadda mutanen Madina suke a kai ne. Madina baya yawo da takalmi, yana neman albarkar, ba mamaki taka gurin da annabi ya taka. Saboda haka ya zo gurinsa yake ta girmama shi, yana mai hidima. Ya ce, to ai wannan ba sharifi bane, dan damfara ne. Ce to da in je in wulakantar da jinin annabi ban san shi ne ba, ai kwara na girmama shi ne iya abin da zan mai, koda ba shi bane ya ci daraja annabi. Shi sa mu ɗauki hadisi na annabi, zannuni lil mu'mini khairan. In dai mutum yayi imani da Allah, a dinga kyautata masa gaskiya zato. Suka ce, to aula la yukallimuna la wa tatina, me yasa ba za ka kawo mana aya ba dan mu gasgata ka? Sai Allah yake gaya annabi, kazalika, haka nan, kama qala haula, kamar yadda wayannan kufaru makkatan suka faɗa, kamar yadda Yahudawan nan na yanzu suke faɗa, kamar yadda Nasarawan nan suke faɗa, haka nan waɗanda suka wuce suka mutu kafin su haka suka faɗa. Suka ce qala alladhina la qala ka haula'i min qablihim, qala alladhina min qablihim misla qawlihim. Suka faɗi irin waɗannan maganganun, suka gaya wa annabawan baya cewa mu ba mu yadda da annabi bane kai, a kawo mana aya, mu ce mun ga kaza. Duk yanda suke faɗan nan an yi irin haka. Ana gaya wa annabi ne dan Ya samu kwanciyar hankali, kada ya ga cewa wannan saƙon ba a yi imani da shi ba. Gashi yanzu duniyar da ake da ita, population ɗin duniya yanzu an ce biliyan 7 ne. Biliyan 7, Kiristoci su ne suke da high population na addini a duniya, suna da biliyan 2 da miliyan 400. Masu bin addinin na Buddhism ne na Indiyanci dai, Buddhism dai, Buddhism, to ba na yawa, Buddhism suna da miliyan 500. Masu addini na ilhad, wanda ba su da addini, suna da mutum miliyan 600. Musulmai suna da mutum miliyan 200, biliyan 2 kai, biliyan 2. Kaga wayancan suna da 2.4, suna da biliyan 2 da miliyan 400. Mu muna da biliyan 2, kaga an tamu biliyan 4. To duk sauran su aka rabarwa da wanda ba su da addini da masu addinin bautar rana, tunda su ma yanzu masu wannan ɗin akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wuta, akwai masu bautar ma na Indiya ko masu bautawa ma. To, don wannan Buddhism an ce shine addini na kusan na uku mai ƙarfi wanda yake ƙasar Indiya da China, a nan suke tare da su. Shi ma asalin da sunan wani mutum ne, Buda ne ko Buda. To ai ni ba na iya riƙe sunan tunda bai dame ni ba. To adadin population ɗin duniya an gano wannan, shi sa da Allah ya ce walakin na aka sarar nasi la yuminu, in ka ɗauki population ɗin duniya ta nan za ka tabbatar biliyan 2 ne a cikin biliyan 7. Ka gani, biliyan 5 shine la ya'qilun, la yu'minun, la yashkurun. Saboda ka yasa ga kuma yanzu Yahuda ba sa son population yayi yawa. Idan aka kai biliyan 10, duniya za ta iya samun matsala. Su kullum matsala suke nemo. Shi sa ga ake ta haɗa mu yaƙi, ana ta kashe juna, ana hana mu mu ci bashi, a ce za a yi kaza, za a yi kaza, duk dan ba a son a yi haka. Wannan irin wannan maganan sun faɗa misla qaulihim na neman a kawo musu aya, da wayancan na bayan da wayannan na yanzu, akwai gurin da aka yi haɗaka. Sun yi haɗaka ne gurin ta'annut, tsaurin kai da tawaye da hasada. Saboda shi kafirci rabe-rabensa da yawa. Akwai kufur jahalin, akwai wanda bai san Allah ba ne. Idan ka gaya mai Allah ta hikima, aka yi amfani da udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, to zai karɓi musulunci. Akwai kufuru inadin, akwai wanda kawai ba zai yi imani da Allah ba ne, tsantsan tsaurin kai ne. Akwai kufuru hasadin, wanda shi hasada ne, irin su Yahudawa da Nasarawa. Ya za su zo sun tare a Makka da Madina, suna ta jira, suna yawan gaya wa kafiran Makka ma cewa idan an turo annabin nan a cikin ku, wallahi sai mun yaƙe ku, sai mun kore ku, sai mun kun zama bayinmu. Duk sun gama tamu muguntarsu, sai ya zo a cikin Larabawa. Shi ma ga Qur'anin ya zama inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Saboda haka wannan da ya zo yasa ba za su yi imani ba. Sai yasa duk yanda za su yi, sai sun yi ƙoƙari sun ga sun hana musulmi zaman lafiya. Shi ko Allah ya ce wallahi ya yi nasara a kansu. Musulunci sai ya yi nasara a kan a population ɗin duniya, ko biliyan 100 za a kai. Domin Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu, shine wanda ya turo manzansa bil huda, da gaskiya da shari'a, wa dinil haqqi, da addinin da babu wani addini da in ka haɗa shi sai wancan ya zama ƙarya. Shi sa li yuhiqqal haqqa wa yubtil al batila. Duk inda ka je da addinin musulunci sai ya tarwatsar da wannan ƙarya kuma ya tabbatar da wannan gaskiyar. Domin me? Domin Allah sai ya yi alƙawari, ya ce li yuzhirahu ala dini kullihi, sai ya rinjayar da musulunci akan dukkan wani addini da za a faɗa, walau karihal mushrikuna, ko da masu bautar gumaka ba sa so. A wani gurin a ce walau karihal kafiruna, ko da kafirai ba sa so. Wani gurin a ce walau karihal mujrimuna, ko da masu laifi munafukan musulmai ba sa so. Yasa akwai bambancin kalmomin za ga an ce mushrik mai bautar gumaka, kafir mai wanda ya butulce ya ƙi yadda da Allah ya tabbatar da gaskiya, irin Yahudawa da Nasarawa, mujrim ko da munafiki wanda yake mai laifi. Saboda haka sunan ɗin tashabahat qulubuhum, zuciyarsu ta yi daidai. A nan wannan tasliyatul lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ayat da Allah yake gaya wa annabi alaihi salatu, ana kwantar mai da hankali ne, ana gaya masa annabawan baya ma haka suka yi haƙuri, kuma ana kwantar musu da hankali, ake kwantar mai da hankali. Sai Allah ya ce qad bayyana ayati, gashi nan mun gaya musu ayoyi da yawa, amma babu mai yadda da wannan ayar.
Ya imani da ita sai mutanen da liqaumin yuqinuna, wanda suke da tabbas da yadda da a gurin Allah, suke da yaƙini da tabbas. In ka ce aikana, ya tabbatar, yuqinu yana tabbatarwa. To an bayyana ayoyi ne ga mutane masu tabbatarwa ga Allah, wanda suke da suna yin aiki. Ya alamuna na ayatun, suna sanin cewa wannan aya ce ta Allah, suna yin imani da shi. Dukkan wata mu'ujiza da Allah ya ba annabawan baya, babu wacce Allah alaihi salatu wassalam ba wacce Allah bai ba annabi alaihi salatu wassalam ba. Dukkan wata mu'ujiza, akwai littattafai da aka buga wannan ɓangaren. Kan ga Qur'anin cewa ka wala qad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin. Annabi Musa an ba shi ayoyi mu'jizoji guda tara. Akwai littafi guda 1001 min mu'jizatir rasul, 1001 na mu'jizozin annabi alaihi salatu wassalam. Akwai 2001, akwai 2000 min mu'jizatir rasul. To wace ce mu'jizar annabi wadda ta kowace mu'jiza? Shine Alqur'ani. Gashi nan, shine Alqur'ani. Yana da aya 6,000 da maitan da 414. 6,000. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, nan ne aya ciko na 6,000 a kira'ar Warshu na mamu na almajirai. La nasfa'an bil khati'a, nan ne aya ɗaya. Sai ka ce qul huwallahu Allahu samad, nan ne aya na 100, cikon 200, sauran 14 ne. Falaki ɗaya aya shida, ɗaya aya biyar. In ka haɗa qul huwallahu, in ka raba ayata guda huɗu, sai ka cire biyu ka ɗora a can, zai baka haka. To aramomi su sun san adadin wannan ayoyin. To Allah ya ce to mu'jizar annabi ita ce wannan Alkur'ani. Kuma an kalubalanci mutanen da da na yanzu da na gobe ma akan a zo da irin wannan. Ba za ka gane mu'jizar Qur'ani ba sai kana adawa da shi, ka ce za ka karanta, za ka kwatanta aya irin ta in kana ganin kaga a lokacin da aka faɗa, akwai mahaifin Khalid bin Walid, Walid bin Mughira ko shi aka naɗa wanda ya kowa ma basira akan ya je ji wayya ne ya kure annabi. Yana zuwa gurin annabi, ya ce ya je ya same shi cewa dole wai kai ka fi iyayenmu na baya basira ne? Yayi duk maganganunsa da zai yana gama, sai annabi ya ce to shikenan, ya bara karanta maka. Sai ya ringa karanta mai hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatu, har sai da ya ce fa yana a'aradu, ya ce tsaya, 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 tsaya. Saboda shi da ake karanta a matsayinsa na balarabe ya san me Allah yake faɗa a Qur'ani. Gani yake Allah zai iya dan an ce fa yana aradun ku za a yi muku yadda aka wa Adi da Samudawa, haka aka faɗa a cikin sura. Saboda haka da ya dawo sai ya zo ya ce kai, wannan bayanin da na ji, ya yi bayani wanda gashi nan duk mai karanta adabi yana karantawa, inna hula tilawa kaza, ba a nasara a kansa. Da kansa ya fara ba haka muka tura ka ba. Sai ya ce to ku je ku yi duk abin da za ku yi, amma ba ku yi nasara a kansa. Wanda aka yi da ya kowa basira a wannan lokacin mahaifin Khalid bin Walid, wanda aka yi da ya kowa basira, abun bai yi ba. Aka zo irin su Musailamatul Kazzab, su malfilo, alfilu malfilo, ma adraka malfil, duk yayi ya kasa. Yau gashi da manzon Allah tun kafin ya rasu, ya ciru daga duniya ya koma ga ramar ubangijinsa, Musailama ya tura wa annabi alaihi salatu wasalam cewa shi ma annabi ne, kuma wai shi ma an saukan mai abin da aka saukan mai, shi ma yana da wani yanki rabi, shi ma a raba yankin Larabawa rabi ya ɗauki rabi. Shi na annabi ya ce mai a innal arada lillahi yurisu man yasha'u min ibadi. Sai annabi ya rubuta masa Musailamatul Kazzab, aka ce kai makaryaci ne. Shikenan wannan sunan ya bi shi. Duk basirar da yake gani na shi balarabe ne, sai gashi ko wanda bai iya larabci ba zai ga cewa ba daidai yake faɗa ba. Hey, ta maimaita kalma alfilu malfilu wa ma adraka malfilu, alfilu hiya alfilu laha zailun dawil wa qurtumun wa dawil. Wannan dogon hannun shine qurtum na fil, shine wai dawil. To da ma abin da yake faɗa ne yake so ya faɗa.
Talaka zai yi san maimaita
Shi ko nan kissa annabi ake so a faɗa. Saboda haka duk irin wannan ana faɗa ne don a gane ayoyin mu'jizar annabi. An faɗa ne saboda mu'jizar ta kowace. Mun sani sahabbai sun zo ana jin yunwa, aka kawo nono, duk shaida aka sha aka basa. Haka Abu Huraira ya faɗa. Hadisi ne sahihi, sama da mutum 300 ne suka sha wannan nonon bai kare ba. Akwai mu'jizozi da yawa, la tu'addu wa la tuhsa. Dangane da mu'jiza, babu wadda ta kowace irin wannan Alkur'ani. Da da yanda za a yi da yanzu babu shi. Kuma haka Allah ya sa Dan annabi ya zama ƙarin mu'jiza ne a gare shi, shi bai iya rubutu da karatu ba, kuma malamin wanda ya kowane rubutu da karatu. Akwai mutumin da ya littafi, ana kiran littafin Al'uzama Mi'a ko Alkaliduna Mi'a, mutum 100 a duniya wanda duniya ba za ta manta su ba. Da na yi tunanin shekara 18 ya yi yana bincike a duniya, a yi shekara 28 ya yi yana bincike ya gano wani mutum ne a duniya ya yi abin da ya fi amfanar mutane a duniya. Sai da ya gama a shekara 28 ɗin nan, ya tara Yahudawan duniya, ya ce musu shine na farko, Annabi alaihi salatu wasalam. Sai suka masa tambaya, ya za a iya faɗa haka? Sai ya ba su tarihin annabi da shaida ta Ƙur'ani a minti 2. Ya ce su Laraba ga baki ɗaya suna wani yanki ne ma na Sahara, ba su da wata wayewa ko wani ilimi na duniya, gidadawa ake ganin su. Ya fito daga wannan gurin, ya ce shi annabi ne, ga littafin da aka bashi. Ya ƙalubalanci mutanen, ya yaƙi mutanen, suka ringa yaƙarsa har aka bashi dama ya yaƙe su, ya kafa daular musulunci. Ga shi yau shi ne sunansa wanda ya fi kowane suna a duniya, ya fi kowane suna yawa. Dan Burtaniya, Ingila nan, kwanan nan ma Ingila ana rigima cewa sun ga sunan Annabi alaihi salatu wasalam ya fi yawa a yankinsu. Sunan Annabi alaihi salatu wasalam shi ya fi suna kowane suna yawa a duniya. A biliyan 7 da muka faɗa na population, shine sunan da yake na ɗaya. Kuma littafinsa wanda Allah ya ce ya ɗauki nauyin kare shi shine wanda ba ya iya taɓa shi. Duk yanda za ka ba za ka iya taɓa ba. So da in zan muku bayani akan mahaddatan Qur'ani, ya suke haddace Qur'ani, ba za ta ɗauki lokacin awa ɗaya ba. Ni na sani yadda aramomi suke haddace Qur'ani. Wani ya haddace Qur'anin, ya rubuta shi ma babu gyara. Irin su wannan gwani mai ɗahara, an tabbatar da bayan ya haddace Qur'anin ya rubuta, sai ya shiga badawai, gurin da ba za ka ga wani kuyi hira ba, za ka dafa abinci ne sau ɗaya ka ci da shi, kowane sun yi hira mai biyawa dubu dubu. Shi sa idan ya zo, idan ya fara suna karatun, bara mu ba ku kwatankwacin yadda suke yi. In mutum ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadar, ya ce wa ma adraka, duk kalmar da ta yi irin wannan sai ya kawo ta na Qur'ani. Sai ya ce alhaqatu malhaqa, sai ya ce wa ma adraka. Ya ce was sama'i wa dariq, sai ya ce wa ma adraka. Sa'uslihi saqar, sai ya ce wa ma adraka. Annajamu sama'i wa dariq, sai ya ce wa ma adraka. Falaqata amala Aqaba, sai ya ce wa ma adraka. Duk sai ya kawo kuma ya haɗe karatun ya ci gaba ba tare da ya kuskure. Masu wannan haddar, ƙarfin wannan haddar, ƙarfin wannan haddar a duniya babu yanda ya kai Nijar da Najeriya. Kaf duniya ka faɗa, ba wai ni ma ina faɗa ba ne ban sani ba, ni ma da cin Qur'ani ne, ni ma na rubuta shi, na san sa. Baba na ma da cin Qur'ani ne, na san sa. Duk abin da ka haddace ka rubuta ba mage ba ne. Wannan arama ya rubuta biyu bi Qur'ani ya rubuta muna tsangaya. Bayan ya rubuta biyu ya bani gurin a nan, ni ma na rubuta ɗaya. Mun san Qur'anin daidai gwargwado. Saboda haka wa'annan ƙarfin haddata su duk duniya babu wanda ya kai irin su. Suna haddace Qur'ani fiye da yadda kake tunani. Wani idan ya ga dama ma dan ya nuna baiwar cewa duk wani abu muna gani kama baya da amfani ko shi wannan wa idula kuma masadatu min quwwatin wa min ribatil khayl. Ko kuma hadisi manzo Allah ce yana da ahali, aka ce su waye ahalul lahi? Shine ce mahaddatan alqur'ani irin wa'annan wanda kai ka san baka saka taba wasalin alqur'ani ba. Wanda da Yahudawan suna yin yuharrifunar kalima an mawadi'i, sai Allah ya kawo irin wannan rundunar wanda wasali ka taba ya san cewa wannan wasalin ba daidai ba ne. Akwai wanda ake cewa wannan gwani ne, in ya ce wasalin nan ba haka ba ne, haka yake. Irin su gwani Murtala, irin su gwani wannan gwani na Maiduguri, suna nan da yawa gwanayen, suna nan mahaddata na bugawa a jarida wanda tun daga Bakara hannasu ba za su iya kuskure ba. Yau ga Allah ya yi su a Afirka, ba Larabawa ba ne su, suna wannan Ƙur'anin irin wannan haddar. Saboda haka idan ka haddace a ɓangaren kuma karanta Ƙur'ani, a ɓangare na karanta Ƙur'ani, karantawa a haddace ba a itibarin sai ka iya tajwidi.
Gaskiya ne.
Nan hadda ake, domin wajibi ne ga al'ummar musulmin su haddace Ƙur'ani su kiyaye. Idan mutum biyu ma suka haddace su, wannan ya zama duk saura su karanta shi farad kifaya ne, wa'annan sun isa. Amma dole ne yau ga su ba biyan su ake ba, babu salare, kuma suna yi su iya su zo bokon.
Shi sa idan kana neman gifted, to ka samu mahaddacin Ƙur'anin da baya cin haram. In kana neman wali, ka samu mahaddacin Ƙur'anin da baya cin haram. Suna nan wanda noma suke hankalinsu a kwance. Dama manzo Allah ya ce Ƙur'ani hujjatul laka au alayka ne. Idan kai ka haddace baka yi amfani da shi ba, ranar gobe kiyama zai zama hujja akan ka amma azaba. Idan ka haddace shi ka yi amfani da shi daidai gwargwado, zai zama shine mai ceton ka ranar gobe kiyama. Kai ba kai ba, duk mahaddacin Qur'anin da ya tsaya da aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani, shi za a bashi ceton mutum 10 a gidansu.
Na'am.
Sannan iyayensa za a sa musu kambu na sarauta wanda ake sawa na girmamawa cewa wannan ɗansa sun sa a duniya ya zama mahaddacin Alƙur'ani. Saboda haka mu'ujizar annabi ba ta taɓa taɓuwa ba. Kun ga wannan bai hude ne shekara 28 ya ce annabi ya kowane, kuma ya faɗi wannan tarihin na annabi, ya ce mutum ne wanda ya tashi a wani yanki da ba a san su ba a duniya, ya ce shi annabi ne tun ana yaƙarsa ya zo ya kafa gwamnati. Ga shi yanzu population ɗin musulmi a duniya 2 biliyan ne, har da 'yan kai in ka bi 2 biliyan ne, 2 biliyan ne population ɗin musulmai. Domin yankin Laraba kaɗai ƙasa 22 suna da miliyan 400 musulmai. Egypt miliyan 100 ne, Iran miliyan 100 ne population ɗinta.
Na'am.
Su Saudiya ne masu miliyan 30, da su Dubai masu miliyan 35, da su Yaman da sauran miliyan 400 ne zuwa wannan yankin na Larabawa, ƙasa 22. Ko Afirka tana, Afirka ta fi yankin Larabawa, suna da ƙasa 50 da wani abu. So su ma muna da yawa. Saboda haka za mu ɗan bari a nan, za mu tashi aya gobe wadda ina sannaka bil haqqi bashiran wa nazira.
Na'am.
Za mu ita ma kanta tana da asbabun nuzul, suna danganta cin mutunci ga iyayen annabi.
Na'am.
To za a ji meye asbabun nuzul ɗinta. Akwai kuma asbabun nuzul ɗinta daga annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da Allah zai saukar da bankashinsa a san kan kafirai da za su yi imani. Sai aka ce kai wala tasala na sahabil jahim, ba sai ka tambayi yan kan wuta ba. Za mu ji kuma za mu je aya ta gaba gaban ta wadda take magana ya taluna hu haqqa tilawatihi.
Na'am.
Ita ma za a ji bayanin ya ake karanta Qur'ani, ya ɓangaren tajwidi yake. Yana da ƙira'a guda guda 10. A ƙira'a guda 10, guda bakwai sun halatta a karanta sa a ibada, guda uku ana karanta sa a ɓangaren ilimi.
Na'am.
Saboda haka to ita kanta wannan kira'o'in ana iya samun wannan ya karanta da fataha, wannan da kasara, wannan da damma.
Ƙwarai.
Wala tas'al an ashabil jahim, wala tas'alu an ashabil jahim, wala tus'al an ashabil jahim, walan tas'al an ashabil jahim. Duk wannan kira'a ne ana iya samu. Saboda haka yau ne muka fara mu kada shaidan, kuma awa ɗaya ɗaya ne, domin wajibi ne ga musulmai a duk abin da yake a watan nan na albarka a ringa yi.
Na'am.
Waza kirfa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Mun faɗa mun ce dalilin wannan karatun shine hadisin da Ali bin Abi Talib yake faɗa.
Na'am.
Imamu na Ali radiyallahu anhu ya ce ballighu anni walau ayatan, a isar mun koda aya ne.
Na'am.
Da kuma hadisin da Allah yake gaya manzon Allah cewa a manzon Allah alaihi salatu wasallam yake gaya Sayyidina Ali cewa bi an yahdi kallahu rajulun wahidan khairu min humurin na'ami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka faɗi wani abu wani ya zama ya ɗauka yayi amfani da shi, ko da kai ba ka yi, amma so kai dai kai ya kuka ba da raƙuma manya daidai suke da jifa-jifan yanzu, domin su ne wannan jifa-jifan da ake tafiya da su a sahara, daidai suke da jifa-jifai, kairun min humurin na'ami.
Na'am. Jajayen raƙuma.
Saboda haka mu zo mu ringa tunatar da kanmu, mu gyara don mu sauke wajibin da yake a kanmu.
Na'am.
Mu za mu fara shi ne ƙarfe 3 saura minti 15, mu ringa tsayawa ƙarfe 4 saura minti 15 domin mu ba ladane aikinsu. Yau ne muka fara, za mu tsaya a nan, gobe za mu ci gaba insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Salamu sadaqallahu alazim.
Masha Allah. اللهم إني أسألك يا قديم يا دائم يا فرد يا وتر يا أحد يا صمد يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم.